Hudubar mu tana magana akan salahul abna'i, wato shine kyautatuwar 'ya'yanmu. Wannan kuwa ɓangare ne da yake da muhimmanci ƙwarai a cikin rayuwar, kuma ɓangare ne da yake da girma, kuma ɓangare ne wanda da yawa daga cikinmu ana sakaci a kansa. Ana ta haifuwar 'ya'ya, amma dai ba a cika damuwa da menene makomar yaran ba, kuma menene ma za su yi amfanarwa. Da yawa sun haifa kuma sun jefar, ba su kula da wannan. Babu abin da ya fi dacewa, ya fi maka kyautatuwa a ce zuriyar da ka haifa ka kyautata ta, kuma ka batta akan alheri, kuma ka gina ta akan alheri, kamar yadda manzo Allah ke cewa mafificin mutane wanda ya amfani wato mutane din. Saboda haka hudubar tana bayyana ma iyaye muhimmancin tsayuwa da samar da 'ya'ya na gari. Da ka samar da guda 10 baka gyara ko ɗaya ba, gara a ce guda ɗaya tal ka samar wanda ba a san iya amfanin da zai samar ma al'umma ba, da a ce ka haifa musu da yawa amma kuma ba abin da suke sai cutar da al'umma. Babu ilimi, babu tarbiyya, babu wani tanadi, babu komai, sai abubuwa ga sunan yadda muke ta kallon su suna ta lalacewa, abubuwa suna ta zamantowa ko oho. Wani uba in ya fita tun da safe ba ruwan shi, shi kenan ya gama. Kai hatta wannan uniform, kai fensiri ma wani baya iya siya ma ɗansa wanda zai je makaranta da shi. Saboda haka ba ruwan shi da duk wani abu da ka sani. Ya dai haifa ya kuma bari, ya kawo ma al'umma kaya, ya kawo mata bala'i, ya kuma ajiye, kuma da shi ake kuka a cikin al'umma. A wani lokacin kuma sai ga watakila ma shi ne ɗan gaba-gaba wajen zagin waɗanda suke masu shugabanci, amma kuma shugabancin gidansa ma ya gagara gyarawa, ‘ya'yansa ma ya kakasa, ya gagara ta yadda za a yi ya ja su ya ɗora su akan hanya ta gari. Wannan babban ɓangare ne wanda kuma idan ba a tsaya ba zai iya zamanto mana gayyar yuyuyu, ba za ta iya haifar da amfani ba. Allah ya sauke. Lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, wato shi ne ba wato ba mai batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar da shi, to babu wani wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kirayi mutane ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta wato daga wannan rai ɗin ya halitta mata mata, sannan ya watsa a cikin wannan rayuka guda biyu ‘ya'ya maza da mata. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa, kuma ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku yanke zumuncin da ke tsakanin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai saurare ne a kanku. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah subhanahu wa ta'ala zai kyautata ayyukanku, zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah da tsare dokokinsa. Ya ku bayin Allah, kyautattuwar ‘ya'ya maza da kuma kyautattuwar ‘ya'ya mata, wannan shine burin kowane uba kuma shine burin kowace uwa, inda dai son samu ne. Sai dai wannan burin baya iya cika sai da aiki tukuru, sai da wato ba da kai da aiki nagari. Ya girman ni'ima a ce maka ka samu ‘ya'ya waɗanda suke nagartattu, waɗanda suke baka farin idanu da farin rai da jin daɗi a cikin zuciya. A ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da zuriya wacce take saliha, zuriyar da take jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, zuriyar da take tsayar da sallah, zuriyar da take tsayar da ayyuka na ibada, zuriyar da take azumi, take aikin hajji, take ba da zakka, zuriyar da take ilimi, zuriyar da ta tsaya da addini, zuriyar da ta zamanto tana da sana'o'i, ayyuka iri daban-daban waɗanda suke na ciyar da addini gaba, na rayar da al'umma, na kuma rayar da ita wannan ƙasa ɗin. Lallai ɗa na gari hasken rayuwa ne, kuma farin cikin rayuwa ne, kuma Kuma jin daɗi ne ga wanda ya haife shi da ma al'umma dukansu gaba ɗaya. Ɗan da kake son sa yake kuma son ka saboda bin Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗan da kake bashi umarni cikin umarnin Allah, sannan yake maka da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari akan wato bawan shi, badadin shi, wato masoyinsa Annabi Ibrahim alaihi salam, a lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa: "Ya Ubangiji, ka sanya ni mai tsayar da sallah, kuma ka sanya zurriyata da ‘ya'yana su zamanto masu tsayar da sallah. Ubangiji, ka karɓi wannan addu'a." Wannan addu'ar ya kamata kowane uba ya rinka yi ma kansa, kuma ya rinka riskar da ‘ya'yansa, ya kuma riskar da zurriyarsa duka gaba ɗaya. Allah, ka sanya ni mai yin sallah, ka sanya zurriyata mai yin sallah, ka sanya ‘ya'yana su zamanto masu yin sallah. Hakanan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi akan annabinsa Zakariya, a lokacin da Zakariya yake cewa: "Ya Ubangiji, ka bani daga gare ka zuriya wacce take tsarkakekkiya, domin kai ne mai ji kuma kai ne mai amsa addu'ar mabukata." Annabi Zakariya yana addu'a akan Allah ya bashi ‘ya nagari. Mu kuma yau mafiya rinjaye ba ma ‘ya'yan aka damu da su ba, ballantana a yi musu addu'a ta gari, ballantana ma wai dan ka zo saduwa da iyali ka yi addu'a Allah ya baka ɗa nagari. Sha'awa ce kawai wanda idan an buƙata ta shikenan, ko ma dai yane ne. Shi yasa malamai suka ce ka faɗa mana kamar yadda bayin Allah nagartattu, zaɓaɓɓun al'umma masu bin Allah su ma suke faɗi, a inda suke cewa: "Rabbana", wato ya Allah Ubangijinmu, ka ba mu daga matanmu da zurriyarmu abin da zai faranta mana rai, kuma ka sanya mu zamanto jagororin masu tsoron Allah. Ya ku iyaye, babu shakka kyautattuwar 'ya'ya maza da kuma kyautattuwar 'ya'ya mata shine abin da ya fara, ko kuma shine farkon abin da ya kamata ya kasance a wajenka, ya kasance da harkarka da motsinka da zamanka da maganganunka da ayyukanka, dukkansu shine su zamanto babban burinka. Ya za a yi ka gina 'ya'yan da ka haifa su zamanto nagartattu, mazansu ne ko matansu, tun daga tashin haifuwarsu, mazansu da matansu. Haka yake a cikin ranka, haka wannan yake da burin a zuciyar uba, haka kuma yake wannan burin ya tabbata a cikin zuciyar uwa. Ka tayar da zuriyar da take jin tsoron Allah, ka tayar da al'ummar da take jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda take kawo ma al'umma gyara, wanda take jawo ma al'umma alheri, wanda take samar da alheri a cikin wannan al'umma. Ya ku iyaye, lalle ku sani kyautattuwar 'ya'yanku maza da kuma kyautattuwar 'ya'yanku mata shine abin da ya kamata farko ku tsaya. Wannan ba zai samu ba sai in kun ba da koyi mai kyau a cikin gidajen ku karan kanku. Wasu gidajen ba su tsayawa su yi abin kirki, don haka kullum abin da suke yi da uwar da uban da fada da zage-zage da munanan abubuwa, wanda su karan kansu ba su zamanto abin koyi nagartacce ba. Abu da farko da ya kamata uba ya zama, da abu na farko da ya kamata uwa ta zama, shine ta zamanto wato abar koyi nagartacciya. Wannan kwa daga uwa ne ko uba, domin idan ɗanka ya ga kana jin tsoron Allah, zai ji tsoron Allah shi ma. Idan ɗanka ya ganka kana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kana girmama ibadar Allah, kana girmama abubuwan da suka shafi Allah, kana jin tsoron Ubangiji, to babu shakka shi ma zai ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ɗanka ya ganka cikin masallata, zai zamanto cikin masu sallah. Idan ya ganka cikin masu sana'a ta kirki, zai zamanto cikin masu sana'a ta kirki. Idan ya ganka cikin masu aikata aikin alheri, babu shakka zai zamanto cikin masu aikata aikin alheri. Idan ya ganka mai son makwabta ne, mai kyautata ma al'umma ne, mai gyara ma mutane halayyarsu ne, babu shakka shi ma zai yi ƙoƙarin ya zamanto haka nan. Idan ɗanka ya ganka cikin zaɓaɓɓun bayin Allah, nagartattun bayin Allah, shi ma zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kasance cikin nagartattun bayin Allah. Ya ku iyaye, kyautattuwar 'ya'ya maza da kuma kyautattuwar 'ya'ya mata ya tsaya ne akan irin umurnin da kuka ba su, akan irin renon da kuka musu, akan irin yadda kuka girmar da su. Idan kuka girmar da su akan ɗabi'a mai girma, mai daraja, mai mutunci, mai karamci da ladubba waɗanda suke nagartattu, babu shakka za su girma akan waɗannan al'amura. Kamar yadda ya zo a ƙissar Luqman, yana cewa: "Ya kai ɗan ɗana, ka tsayar da sallah, ka yi umarni da abu mai kyau, ka hana munanan abubuwa, ka yi haƙuri akan abin da ya same ka." Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Idan za ka yi tafiya, ka daina kawar da kai ga mutane kana banzatar da su. Kada ka yi tafiya a cikin ƙasa kana mai alfahari. Allah baya son irin waɗannan.
Luqman yana ladabtar da yaron, yana koya masa ladubba, yana tarbiyyantar da shi akan waɗannan al'amura. Ya kai ɗan uwana musulmi, ya ke ‘yar uwata musulma, babu shakka idan Allah ya maka ni'ima ko Allah ya miki ni'ima da zurriya wacce take ta haihuwa, babu shakka idan idanunka ya ɗaga ya kalli ɗanka ko ka kalli ‘yarka, ka fa sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka wani haƙƙi mai girma, kuma ya ɗora maka wata amana wacce take mai girma. Kuma farkon abin da ya kamata ka faɗa lokacin da Allah ya sa aka yi ma haihuwa, halin harshenka a wannan lokacin da abin da za ka faɗi shine ka gode ma Allah, ka yi ma Allah godiya ta yadda bai sa kai ka zamanto marar haihuwa ba, bai hana ka wannan baiwar bai baka ita, kuma bai mai da kai wanda ba shi da ɗa, wanda ba shi da magaji ba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya baka wannan kuma ya fifita ka akan wasu waɗanda ba su samu ba. Ka gode ma Allah, ka yi shelar godiya ma Allah, ka ɗauki alkawarin gyara wannan abin da Allah ya baka da wannan amanar da Allah ya ɗora maka ta wannan ɗa, wajen ilmantar da shi, wajen koya masa hali na gari, wajen son ƙasarsa, wajen kishin al'ummarsa, wajen kishin addininsa, wajen dukkan wasu al'amura da suka shafi halayya na gari. Al'amari na biyu shine lalle ka riƙa ma kanka, wato ka rinka ji a ranka lalle babu shakka kana da girman babbar wata tambaya daga wajen Ubangiji, wanda Allah zai tambaye ka akan wannan ɗa da ya baka ko akan wannan ƴa ɗin da ya baka. Babu shakka wannan amana ce wanda kai tattalo ta kuma ka ɗora ta akan wuyanka, ko dai wannan amanar ta ƙare da kai zuwa gidan aljanna, ko kuma wannan amanar ta ƙare da kai zuwa gidan wuta. Babu shakka ‘ya'yanka maza da ‘ya'yanka mata kai za a tambaya, kuma dole dai za a tambaye ka dukkan abin da ya zamanto wajibi ne kai musu baka musu ba, ‘ya'yanka maza da kuma ‘ya'yanka mata, wajen sutura, wajen ilimi, wajen ciyarwa, wajen ba su tarbiyya, wajen kula da su, wajen ɗora su akan hali nagari. Wannan wajibi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da wato Allah ya ba ku wannan kiwo din. Kuma ka fa sani cewa ‘yarka da kuma ɗanka za su tsaya da kai a gaban Allah, za su yi jayayya da kai ranar tashin alkiyama. ‘Yarka za ta yi jayayya da kai, in ma dai wannan jayayyar ta zamanto hanyar shiga rahamarka, ko kuma wannan jayayyar ta zamanto hanyar shiga azabarka. Ka roƙi Allah alherin ‘ya'ya, ka rinka yin addu'a, ka nemi tsari kuma daga sharrinsu, domin ai a wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su da cewa da dukiya da ‘ya'yan dukkan su fitina ne a cikin rayuwa. Ka yi tawazu'i zuwa ga Allah, ka yi roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kaskantar da kai ga Allah, sannan ka roƙi Allah ya shirya maka su, sannan kuma ka yi aiki tuƙuru wajen shiryar da su, sannan ka roƙi Allah ya rinka ɗora su akan alheri da kuma ba su ilimi da kuma abin da ya zamanto tarbiyya ta gari a kansu. Al'amari na uku shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ka a cikin ‘ya'yanka maza, ya kuma umurce ka cikin ‘ya'yanka mata, ka kasance adali, ka zamanto mai adalci, wato kai adalci a tsakanin ‘ya'yanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku maza da kuma ‘ya'yanku mata. Kada ka fifita ‘ya'ya maza akan ‘ya'ya mata, kamar yadda wasu mutane suke yi, su fifita ‘ya'yansu maza akan ‘ya'yansu mata. Kada ka fifita tsakanin mata da kuma maza, dukkan su amana ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ma. Ka ji tsoron Allah cikin su dukkan su gaba ɗaya. Idan kai adalci a tsakanin ‘ya'yanka mazansu da matansu, Allah zai saukar da kai akan wani mimbari mai haske na aljanna a ranar tashin alkiyama, akan daman Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ranar tashin alkiyama, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa lalle masu adalci suna kan wani mimbari na haske ranar tashin alkiyama tare da annabawa da siddiƙai da kuma shahidai. Su ne waɗanda suka yi adalci cikin 'ya'yansu, cikin matansu, cikin kuma duk abin da suka jibinta. Na hane ka da ban nuna bambanci a tsakanin 'ya'yanka wajen kyauta, domin wannan yana jawo fanɗarar zukatan wasu daga cikin 'ya'yanka. Ka daina ba da wasu abubuwa kana hana wasu, ka daina yi ma wasu kyauta kana hana wasu, ka daina kuma bambanta tsakaninsu. Abin da ake nema a wajenka shine ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi kuma adalci a tsakaninsu, domin zaluntar ɗaya ɓangare akan ɗaya ko fifita ɗaya akan ɗaya yana tabbatar da gaba da ƙiyayya, da kuma masu karan kansu matan in iyayensu daban-daban ne, wannan yana sa gaba a tsakaninsu da ɓata juna, Kuma yakan sa a raba tsakanin zukata, zukata su zamanto sun watse, kuma sa'an nan duk igiyar da take haɗa soyayya za ta zamanto ta katse. Shi yasa magabata daga cikinmu nagartattun bayin Allah, Allah ya musu rahama, wanda sun kasance suna adalci ne tsakanin 'ya'yansu, hatta idan ɗaya yayi, wato ya sumbanci ɗan shi namiji, to sai ya ji ya sumbanci 'yarsa mace, saboda yana jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kada a ce ya nuna bambanci akan wani guda ɗaya akan ɗaya. Al'amari na huɗu shine, lalle ne na hane ka da ka hana ka yi ƙoƙarin ka ɗora 'ya'yanka mazansu da matansu, kada su zamanto sababin cutar da al'umma. Wannan ko ta wace irin hanya, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar cutar da makwabta, ko cutar da waɗanda suke wato abokai, ko cutar da waɗanda suke makusanta, ko kuma dai cutar da al'umma gaba ɗaya. Ka riƙe su, ka shiryar da su, ka ɗora su akan hanya, ka tabbatar da su akan cewa kowane mutum karimi ne, mai girma ne, mai daraja ne, ba tare da wulaƙanta wasu mutane ba. Al'amari na biyar shine ya kasance 'ya'yanka su zamanto, kada su zamanto sababi na fitar da rayukan mutane, na munanan ayyuka, na kashe rayuka, na zubar da jinin mutane. Ka ji tsoron kada ka samar da 'ya'ya shaƙiyai a bayan ƙasa, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka sakamakon abin da kai. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ku bayin Allah, cikin 'ya'yanku. Ya Allah, muna addu'a, kai ne mai kyautata zuriya, Ubangiji ka kyautata zuriyar mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai kyautata matasa, Ubangiji muna roƙonka, ya Allah, ka kyautata waɗannan matasan musulmai. Ya Allah, ka kyautata matasan 'yan mata. Ya Allah, ka yi mana rahama, ka ji tausayin mu. Ya Allah, ka yi riko da kwakwalenmu zuwa ga maka biyayya da jin tsoronka, ya Allah. Ya Allah, ka cusa ma zukatanmu tabbatuwa akan gaskiya da kuma shiryarka, ya Allah. Ya Allah, ka haɗa tsakanin zukatanmu akan alheri. Ya Allah, ka kyautata tsakanin zamantakewarmu. Ya Allah, ka gafarta a gare mu kuma ka karɓi tubanmu, domin kai ne mai yawan karɓar tuba kuma mai rahama. Allah, ka gafarta wa musulmai maza. Allah, ka gafarta wa musulmai mata. Allah, ka gafarta wa muminai maza. Allah, ka gafarta wa muminai mata. Allah, ka yi mana gafara rayayyunmu da matattunmu. Ya Allah, ka yi mana arzikin jin tsoronka, ya Allah, a ɓoye ko a sarari. Ya Allah, ka ba mu ikon faɗin kalmar gaskiya a cikin yarda ko da fushi, ya Allah, ko cikin wadata ko kuma cikin talauci. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu girmama wuraren ibadarka da ibadarka, ya Allah. Ka sanya mu masu tsarewa ga dokokinka, ya Allah. Allah, ka buwayar da musulunci da mutanensa. Allah, ka kaskantar da shirka da mutanenta. Allah, ka ɗaukaka kalmarka ta gaskiya da addininka. Allah, ka taimaki masoyanka waɗanda suke ɗayanta ka. Ya Allah, ka taɓar da waɗanda suke maƙiyanka masu zubar da jini a bayan ƙasa. Ya Allah, ka saukar a kanmu ruwa mai albarka, ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kaskantar da shirka da mushrikai. Ya Allah, ka dirkakar da waɗanda suke maƙiyanka, maƙiyan addini. Ya Allah, ka raba a gare mu, ka ba mu daga tsoronka, ya Allah, abin da zai sha makance tsakaninmu da tsakanin saba maka, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu da'ar da za ta kai mu zuwa aljannarka. Ya Allah, ka sanya mana yaƙini a cikin zukatanmu wanda zai kare mu ya sauƙaƙar mana da musifar duniya. Ya Allah, ka jiyar da mu daɗi da kunnuwanmu, ka jiyar da mu daɗi da idanuwanmu. Ya Allah, ka ƙarfafe mu, Ubangiji, ka ƙarfafa mu da imaninka. Ya Allah, ka sanya magada a gare mu. Ya Allah, ka sanya gurabenmu akan waɗanda suka zalunce mu su zamanto sai gani suke. Ya Allah, ka taimake mu akan abokan gabanmu. Ya Allah, kada ka sanya musibar mu a cikin addininmu. Ya Allah, kada ka sanya duniya ita ce mafi muhimmancin al'amari a gare mu. Kada ka sa kuma ta zamanto ita ce matuƙar ilimin mu. Kada ka sallada wani mutumin da baya tausayi a cikin mu, ya Allah. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka buɗe mana albarkar sama da kuma ƙasa. Ubangiji, wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya, wannan jiha ka zaunar da ita lafiya. Allah Ubangiji, ka yi mana albarka. Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana dukkan kurakuranmu, ka kashe mu muna musulmai, muna masu miƙa wuya a gare ka. Kai mana rahama, domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Aqimis sala.